Kamar yadda ki sani, lokacin da wannan iftila'i ya afku, wanda a lokacin shi shugabanmu, shugaban ƙasar Najeriya, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, baya ko Najeriya. Amma da faruwar wannan abun ya katse uzurin da ya fita da shi ya dawo gida Najeriya domin ganin cewa an tabbatar da adalci da kuma tabbatuwa cewa matakin da za a ɗauka wanda za a kai ƙarshen irin waɗannan matsaloli. Wanda alhamdulillahi tun yana can ya kirawo ni ya ce mu tabbatar da dukkanmu mun tafi, inda na kwashi jami'an tsaro da ita ma'aikatar tsaro baki ɗaya muka je a wannan wuri, muka je asibiti, muka ga waɗanda suka samu raunuka, muka gaishe su, kuma muka ga 'yan uwan waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, su ma muka yi masu ta'aziyya. Sannan kuma muka je gidan gwamnatin jihar Kaduna, ita ma muka je muka yi ma shi gwamnan Kaduna ta'aziyya da wannan abu da ya faru. Saboda haka gwamnati ta ɗauki mataki ƙwaƙƙwara akan wannan. Bayan zuwan mu, in ba ku manta ba, shi ma shugabanmu, mataimakin shugaban ƙasa, shi ma ya je da kanshi da tashi tawaga, kuma shi ma NSA ya je da kanshi, sanatoci su ma sun je, 'yan majalisar tarayya sun je. Duka an yi wannan ne domin a tabbatar ma duniya cewa wannan abu da ya faru ba wanda ya ji daɗin shi. Sannan kuma wannan gwamnati a shirye take ta ga cewa duk irin waɗannan abubuwa ba za su koma faruwa ba.
Matakan gaba shine abin da 'yan Najeriya suke son su sani, musamman da ɓangaren ma'aikatar tsaro. Misali, an ɗauki alƙawuran cewa za a kula da waɗanda al'amarin ya ritsa da su, wanda suke da rai, iyalansu, 'yan uwa da sauransu, kuma an yi alƙawarin za a gina musu gidaje da dai sauransu. A ɓangaren ku, menene takamaiman abin da za ku yi ma mutanen da al'amarin ya shafa?
Kamar da ki sani, shi mataimakin shugaban ƙasa ya tafi kuma ya yi maganganu a madadin dukkanmu, wanda yake magana shi ita ce sahihiya, wadda ya tabbatar ma al'ummar nan cewa za a gina wannan waje kuma za a ba da tallafin da ya dace gwamnati ta ba da, domin an riga an shirya waɗannan duk abubuwan da za a yi, wanda shi ya je da wannan saƙo kuma ya gabatar ma da al'ummar Kaduna da kuma garin Tudun Biri wannan alƙawalla da gwamnatin tarayya ta ɗauka, wanda ba da daɗewa ba nasa ana tsare-tsare na ganin cewa an fara aiwatar da waɗannan duka alƙawalla da gwamnati ta ɗauka akan waɗannan bayan Allah.
Na'am. Wasu na ganin cewa ko rashin ba da horaswa da ya kamata a riƙa yi akai-akai yake kawo irin wannan ibtila'in da ake gani, dan a cikin shekaru 6 da suka gabata an samu afkuwar irin wannan lamari a jihohin arewa maso yamma, tsakiya da kuma arewa maso gabas. Kaduna na ciki, Katsina na ciki, Zamfara na ciki, Yobe da Borno na ciki. Waɗanne irin shirye-shirye kuke da shi wajen tabbatar da cewa ana horas da jami'an tsaro, musamman sojoji na sama ne, na ƙasa, na ruwa da dai sauransu akai-akai?
Kamar da ke ce sun faru a da, ina tabbatar maki cewa in Allah da wannan abu zai koma faruwa ba, domin kamar da ke sani matsalar tsaro ba abu ne wanda za a faɗa ga duniya ta jiya ba, amma ma'aikatar tsaro da su jami'an sojoji an ɗauki mataki ƙwaƙƙwara akan wannan, kuma za a sanar ma 'yan Najeriya abin da ake ciki, kuma in Allah da wannan abu ba zai koma faruwa ba. Kamar da ke ce magana akan a ba da horo a ƙwaƙƙwara, wannan ma'aikata ta yi tsari mai kyau tare da jami'an tsaro na ba da horo ƙwaƙƙwara ga ma'aikata domin gudun faruwar irin wannan al'amari. Don haka an yi tsari mai kyau, insha Allahu irin wannan abu ba zai koma faruwa ba.
A ɓangaren kayan aiki fa, shin akwai sabbin kayan aiki da za a shigo wa jami'an tsaro, musamman sojoji, wajen taimaka musu yin aikinsu? Kasancewar ana ta ikirarin cewa yaƙi da 'yan ta'adda kamar 'yan bindiga da dai sauransu yaƙi ne da ba sai an koma gida ko a koma barikin sojoji a dawo a dawo. Waɗanne shirye-shirye ko tanade-tanade za a yi ta fuskar kayan aiki da kuma barin waɗannan jami'an tsaron suna zaune a daji su je su kula da mutane ko kuma tsaron rayuka da dukiyoyin mutane a yankunan karkara ma musamman?
Eh to, akwai bambanci sosai da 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 yanzu, domin yanzu za ki ga cewa dukkanmu da ni da Minista Badaru mun ta tafiye-tafiye akan Ganin kayayyaki na yaƙi waɗanda kuma wannan gwamnati ta tanada, waɗanda muka so wasu daga cikinsu, kuma wasu ma har sun fara zuwa. Don haka, kamar da na ce, akwai kayayyaki na yaƙi sosai, kuma muna ba da tabbacin cewa in Allah da za a ga sakamako mai kyau. Kamar shekaran jiya abin da ya faru irin Zamfara Zurmi, mutane da yawa da aka je aka jikkita, amma ki bincika ki ji a kwana uku huɗu da na wuce aikin da jami'an tsaro suka yi wannan ɓangaren tun daga Zurmi har Jibiya zuwa Katsina. An yi aiki tuƙuru, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sosai sosai, wanda har bisa ga safiyar nan na san ina communication, wato muna maganganu da wasunsu suna sauran dazuzzuka na ƙasar Zamfara suna fafata da waɗannan mutane. Kamar da muka ce, irin wannan yaƙi ba wai abu ne wanda za a yi a yi a tsaya ba, a'a, za a ci gaba da yi ne domin tsayawa ita ke kawo matsala sai su ƙara taruwa wuri guda. Saboda haka, in Allah ya yarda, gwamnati na iya ƙoƙarinta, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa yanzu maimakon a ce an jira cewa sai an kawo hari, to yanzu za a rinƙa tunkarar su duk inda suke, lungun da suke, dajin da suke, a kai masu farmaki ba tare da cewa sai an jira sun taho sun yaƙi al'ummarmu ba. Tattara bayanan sirri bai babban matsalar da muke fama da ita ba, waton su ne masu ba da asirin su jami'an tsaro, waton informant, wanda su ne babban matsala. Amma tsakanin jami'an tsaro akwai alaƙa babba, akwai alaƙa wadda suna ba da bayanai wa junansu, shi ya sa ma aka samun nasara abun da ake samu yanzu. Yaƙin da ake ba wai sashe ɗaya ba ne, ko ina ana yin shi, kuma duk wata gudunmuwa da aka nema shi shugaban ƙasa ya ba da, kuma yana ci gaba da badawa domin yana son a tabbatar da tsaro ingantacce a Najeriya, yana son Najeriya a zauna lafiya, yana son kuma al'ummar Najeriya su rinƙa kwana da idanunsu biyu a rufe.